Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi alwashin kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar. Kwankwasiyya ta yi raddi kan zargin da ake wa mataimakin gwamnan Kano. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya da rundunar sojin ƙasar cewa gwamnati za ta yi nasara kan matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Jaridar Daily Trust ta ambato Tinubu ya bayyana haka ne yayin buɗe baki da sojoji a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya yaba wa jarumtaka da sadaukarwa da jami'an tsaro ke yi wajen kare ƙasar daga 'yan ta'adda. Ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatin na ƙara yin abin da ya dace wajen samar da kayan aiki, bayanan sirri da tallafin aiki domin ƙara inganta ayyukan rundunar. Kwankwasiyya a Kano ta musanta zargin almundahana na Naira biliyan 1.1 da ake wa mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo, inda ta gabatar da takardu da ke nuna an saki kuɗin ne da izinin gwamna Abba Kabir Yusuf. Rahoton ya nuna takardun daga watan Afrilu zuwa Yunin shekarar 2024 sun bayyana cewa an tsara rabon kuɗi Naira miliyan 25 ga kowace ƙaramar hukuma domin samar da ruwa da magunguna, wanda ya kai jimillar Naira biliyan 1.1 ga ƙananan hukumomi 44. Jaridar Daily Trust ta ambato shugabannin Kwankwasiyya sun ce wannan na nuna cewa Gwarzo ya yi aiki ne bisa doka da izinin gwamna. Suna ƙalubalantar zargin majalisar dokoki a matsayin wani mataki na siyasa. Majalisar jihar ta ba Gwarzo makonni 2 domin ya mayar da martani kafin a kafa kwamitin bincike kan tuhume-tuhumen da ake yi a kansa. Rundunar sojin Najeriya ta bakin Operation Haɗin Kai ta musanta rahoton da wasu kafafen yanar gizo suka yada wanda ya ce an kashe sama da sojoji 40 a Borno, inda ta ce rahoton cike yake da labaran bogi da ƙoƙarin raunana sojoji. Wasu rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'adda sun kai hare-hare da daddare kan al'umma da sojoji a Kudinga, Ngoshe, Mainok da Jakana bayan an tursasa su daga dajin Sambisa. Rundunar ta ce sojojin sun mayar da martani cikin jarumta inda aka kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan, sannan rundunar ta ce ba su yi rauni ba kamar yadda ake yayaɗawa. Rundunar ta tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za ta ci gaba da ayyukan tabbatar da tsaro har sai an kakkaɓe dukkan barazanar Boko Haram. Uwar gidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu ta yi kira da a ƙarfafa mata da 'yan mata a ƙasar, tana mai cewa hakan muhimmin abu ne ga makomar Najeriya. Ta bayyana hakan ne yayin Ranar Mata ta Duniya ta shekarar 2026, inda ta yaba da jajircewa, ƙarfin hali da nasarori da mata ke samu a Najeriya da sauran sassan duniya. Uwar gidan shugaban ƙasar ta ce ba taimako kawai ba ne a ba mata damar samun ilimi, kiwon lafiya da damar shugabanci, illa hakan yana taimakawa wajen gina iyalai da ci gaban al'umma. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi cewa rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya na iya barazana ga tattalin arzikin duniya, musamman ga marasa galihu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta bayyana. Babban jami'in agaji na majalisar Tom Fletcher ya ce duniya na cikin haɗari mai tsanani yayin da ake kashe kuɗaɗe masu yawa a yaƙi alhalin ana rage tallafin agaji a wuraren da ake buƙata. Fletcher ya ƙara jaddada cewa dakatar da hare-hare, sulhu na diflomasiyya da tattaunawa bisa tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya su ne hanyoyi da za su hana illoli masu tsanani ga fararen hula da duniya baki ɗaya. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi alwashin kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar. Kwankwasiyya ta yi raddi kan zargin da ake wa mataimakin gwamnan Kano. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi kan rikicin Gabas ta Tsakiya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo da ke cewa mu kasance tare da ku lafiya.